Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da kuma 'yan takaitattun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Za dai ku ji irin yunƙurin da gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ke ci gaba da yi domin ganin ta ƙara samun ingantattu da kuma wadatattun makamai a cikin ƙasar tata. Kamar da yadda kuke kallo, za mu sako muku cikakken wannan bidiyon inda wasu tawaga daga cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka kai ziyara can ƙasar ta Egypt, inda dai suka gana da shugaban jami'an tsaron Egypt tare kuma da nuna musu wasu manya-manyan makaman yaƙi waɗanda su ƙara tabbatar da ingancin tsaro a cikin ƙasar. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda can ƙasar ta Mali ta rufe kamfanin Barrick Gold sakamakon gaza biyan haraji da kamfanin take a cikin ƙasar. Haka kuma zalika dai muna ɗauke da rahoton da babban jami'in diflomasiyyar Najeriya Tugar ya kai ziyarar aiki zuwa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sannan dai kuma za dai ƙara jin wani rahoto irin yadda shugaban Chadi ya rage wa ɗan uwansa mukami daga janar zuwa ƙaramin soja. Bisa dai muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Masu sauraro, kamar yadda kuke ganin wannan cikakken bidiyon da za mu sako muku, inda kamar yadda kuke gani shine irin yadda wato Prime Minister, wato shine shugaban hafshin tsaron sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar Salifou Mody da wasu tawaga inda suka kai ziyara zuwa can ƙasar ta Egypt. Kuma alhamdulillah dai sun samu tarba mai kyau, yayin da ma dai daga nan aka nuna musu wasu tarin manya-manyan makaman yaƙi wanda za su ƙara taimakawa wurin ƙara tabbatar da ingancin tsaro a Nijar da kuma yankin Sahel ma baki ɗaya. Tabbas dai Nijar tana ci gaba ne da ƙara samun nasarori, kuma kazalika Nijar tana ci gaba da ƙara hulɗa da ƙasashen da suke da yaƙini akan cewa tabbas su ma dai ƙasashen suna da riƙon amana da kuma gaskiya. Kuma kazalika Egypt ta tabbatar da cewa tabbas a shirye take domin ganin ta yi aiki tsayin daka, kuma kazalika ta yi aiki kafaɗa da kafaɗa da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ba tare da nuna wariyar launin fata ba. Inda kamar yadda kuke gani kenan irin yadda Salifou Mody ke ci gaba da gudanar da ziyara a cikin ƙasar ta Egypt, wato can ƙasar ta Masar, jim kaɗan dai bayan ziyarar da ya kai domin ƙara hulɗar dangantaka da kuma ƙara hulɗar diflomasiya tare kuma da ƙulla wasu yarjejeniya wanda za su taimaka wa ƙasashen guda biyu gurin ƙara bunƙasa tattalin arziki. Kuma kazalika ɓangaren Nijar kuma bayan bunƙasa tattalin arziki, hakan kuma zai ƙara taimakawa wurin ƙara tabbatar da ingancin tsaro a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kamar da yadda kuke gani, Salifou Mody ya dai bayyana jin daɗinsa da irin yadda ƙasar ta Egypt suka nuna masa tarba, irin yadda suka tarbe shi hannu biyu ba tare da nuna wani wariya na launin fata a ƙasar ba. Tabbas zai Salifou Mody ya gana da babban hafshin tsaron sojojin ƙasar ta Egypt, kuma alhamdulillahi dai wannan ziyara da aka yi za a iya cewa haka ta cimma ruwa, domin dai masha Allah alhamdulillahi Egypt dai bata ɓoye wa Nijar wasu abubuwa ba, ta bayyana musu abubuwa da dama waɗanda za su ƙara taimaka musu gurin ƙara tabbatar da ingancin tsaro a cikin ƙasa ta Nijar. Kamar dai yadda kuke kallo a cikin wannan faifan bidiyo. Nan dai dai irin yadda Salifou Modin da yake ci gaba da gudanar da ziyararsa kenan a cikin ƙasar ta Egypt. Kamar da yadda kuke gani a cikin wannan faifan bidiyon. Masu sauraro, za dai mu so da ku bayyana mana wani irin abu kuka ji a ranku, musamman ma dai da kuka kalla wannan bidiyo, irin yadda hafshin tsaron ƙasar ta Egypt yake ci gaba da zagayawa da shugaban hafshin tsaro na ƙasar ta Nijar wato Salifou Mody a cikin ƙasar ta Masar, inda ake nununa masa abubuwa da dama tare kuma da ganawa da sauran al'umma. Tabbas Masar wato Egypt ta bayyana gagarumin matuƙar farin cikinta da kuma jin daɗi na wannan ziyara da Salifou Mody ya kawo. Muna roƙon Allah da ya tabbatar da alkhairi, muna roƙon Allah da ya ƙara tabbatar da ingancin zaman lafiya a wannan ziyara da Salifou Mody ya kai. Sannan kuma muna roƙon Allah da Allah ya cika wa gwamnatin Nijar muradunsu na alkhairi a kan 'yan ƙasa, sannan ya karya maƙiyar tasu. Haka kuma zalika dai babban jami'in diflomasiyyar Najeriya Tugar na ziyarar aiki a jamhuriyar Nijar. A jiya Laraba ne dai ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Maitama Tuggar Ya fara wata ziyarar aiki a jamhuriyar Nijar domin isar da saƙon shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ga takwaransa na Nijar Janar Abdurrahman Tchiani. Wannan ce ziyara irin ta farko da wani babban jami'i daga Najeriya zai kai a ƙasar tun bayan dangantaka da ta yi tsami tsakanin ƙasashen biyu, biyo bayan juyin mulkin da sojoji suka yi. A yayin ziyara ana sa ran ɓangarorin biyu za su tattauna kan batutuwa da suka shafi tsaro, farfaɗo da kyakkyawar hulɗa da ke tsakaninsu da kuma fannin cinikayya. Bayanai daga fadar gwamnatin Najeriya na nuna cewa tawagar za ta yi amfani da wannan damar domin sake dawo da hulɗa kasuwanci tsakanin yankin arewacin ƙasar da kuma jihohin Maraɗi da Zinder da ke zama manyan rumbuna ajiye cimaka a jamhuriyar ta Nijar. Haka ma akwai yiwuwa batun makamashin fetur ya mamaye ganuwar lura da yadda Nijar ta fuskanci matsanancin rashin sa a baya-bayan nan, yayin da a gefe guda ake sa ran ƙasashe biyu su tattauna batun aikin shimfiɗa bututun mai da zai haɗe ƙasashen da Algeria. Haka kuma zalika dai in mu koma can ƙasar ta Mali, inda gwamnatin Mali ta rufe kamfanin Barrick Gold sakamakon gaza biyan haraji. Mahukuntan Mali sun rufe reshen kamfanin haƙar ma'adanan Canada na Barrick Gold da ke babban birnin ƙasar Bamako kan zargin sa da ƙin biyan haraji a ci gaba da rikicin da dabaibaye kuɗaɗen shiga da ƙasar ke samu a fannin haƙar zinari. Wasu majiyoyi biyu da ke da alaƙa da lamarin ne suka tabbatar wa kamfanin dillancin labarai na Reuters bayan sanarwar da kamfanin ya fitar, yana mai cewa a makon nan gwamnatin Mali ta rufe sashensu da ke Bamako tare da barazanar ƙwace iko da mahaƙar zinari ta Loulo-Gounkoto wadda aka rufe idan har ba a buɗe ta ba tare da biyan haraji. Dangantaka ya tsami tsakanin kamfanin mallakin 'yan Canada da Mali tun a shekara ta 2023 bayan ya sanya sabbin dokoki a fannin ma'adanai da ƙasar ta yammacin Afirka ta yi, wanda ya baiwa gwamnatin damar samun kaso mai tsoka a fannin haƙar zinari. A watan Fabrairu, Reuters ta rawaito yadda wasu tsofaffin jami'an kamfanin biyu ke jagorantar tattaunawar gwamnati da kamfanin a yunƙurin kawo ƙarshen tarnaƙin da ke tsakaninsu, wanda kai ga sanya hannu kan wata yarjejeniya da har yanzu gwamnatin mulkin sojin bata amince da ita ba. A halin yanzu an haramta wa ma'aikatan reshen kamfanin na Bamako damar shiga ciki, ko da yake matakin bai shafi mahaƙar Loulo-Gounkoto da ke yammacin Mali ba, wadda dama aka dakatar da ayyukanta tun watan Janairu bayan gwamnatin ta ƙwace kusan tan 3 na zinari da kamfanin ya mallaka saboda zarginsa da gaza biyan haraji. Majiyoyi sun ce ana sa ran gudanar tattaunawar sulhu akan lamarin a mako mai zuwa. Tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a shekara ta 2020 da 2021, gwamnatin Mali ke hana kamfanin damar fita da zinari tun daga watan Nuwamba, wanda kuma har kawo yanzu dai ana ci gaba ne da gudanar da abubuwa, inda har yanzu dai abubuwa dai ba su daidaita ba, ko kuma mu ce har yanzu dai abubuwa ba su koma irin yadda ake tunani ba, irin yadda ƙasar ta Mali ta bayyana abubuwan da suke ranta. Haka kuma zalika dai in mu koma can ƙasar Chadi, inda shugaban Chadi ya rage wa ɗan uwansa mukami daga janar zuwa ƙaramin soja. Shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby Itno ya janye wa wani ɗan uwansa kuma makusancinsa mukamin janar mai taurari 5 Abdulrahim Bahar Muhammad Itno wajen barinsa a matsayin ƙaramin soji mai daraja ta biyu ba tare da bayyana dalili ba, matakin da ya zo wa 'yan ƙasar da mamaki a cike. A cikin wani saƙon murya, Abdulrahim Bahar Muhammad Itno ya kira gwamnatin ƙasar da cin hanci da rashawa tare da yin kira ga a kawo ƙarshen gwamnatin ta ta hanyar juyin mulki. Al'ummar a ƙasar Chadi sun tashi da abin mamaki ne a ƙarshen mako, wato daren 13 ga watan Afrilu na wannan shekara ta 2025 da muke ciki, lokacin da suka samu labarin ta hanyar wata sanarwa da babban sakataren gwamnatin ƙasar ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa Abdulrahim Bahar Muhammad Itno, ɗan uwan shugaban ƙasar Muhammad Idris Deby Itno kuma ɗaya daga cikin manyan hafsoshi a rundunar sojin ƙasar, an janye masa mukaminsa saboda rashin ɗa'a ba tare da ƙarin bayani ba. An yi ta cece kuce har sai da wani saƙon muryar babban hafsan sojan fito a tashoshin WhatsApp inda ya bayyana gwamnati a matsayin mai cin hanci da rashawa tare da kira ga 'yan uwa da su yi masa juyin mulki. Sai dai wannan ba shine karon farko da aka samu iyalan gidan ke kalubalantar shugaba mai ci a yanzu ba, inda wasu ke alakanta rarrabuwar kawunan kan rikicin da yanzu haka ke gudana a makwabciyarsu Sudan, inda ake zargin shugaba Muhammad Kaka da goyon bayan wani ɓangare a yaƙin basasar da ke Da ke kashe ɗumbin rayuka, inda dai zarge-zarge dai tana ci gaba ne da ƙara fitowa daga irin yadda Muhammad Idris Deby Itno ke gudanar da mulki,